Assalamu alaikum, welcome to Qibla FM, sunana Fuad Umar. Za mu have another episode na shiri mai suna Explained. Former governor na jihar Kano mai suna wato Rabiu Musa Kwankwaso, His Excellency, kuma former senator, yana in the run for election 2023 daga Nigeria for presidency. Matasa suna da wani passion for wannan bawan Allah ga wanda yake yana da ban mamaki yadda matasa suke zancen shi. In ya fito, duk lokacin da ya bayyana wuri, sai ka gan jikin matasa na rawa, maza da mata su fito da jan jan hulunansu, su ce wai Kwankwaso, sai su ta kare su ce wai amana, amana, amana. To da yawa mu mun rasa mu gane wannan connection nan, ko da ke muna da idea, amma ya yi daɗi mu ji bakin cikin wannan matasan nan, mu fahimci abin da ke tsakanin Kwankwasiya, Kwankwaso da kuma matasan shi. Right now on Qibla FM, let's go. Tare da mu a wannan lokaci kuma cikin wannan matasan nan akwai ɗaya, zance matasa ne, shi sa dole ne mu shigo da wani matashi. Akwai Honorable Muhammad Fayama Jerim, wato Yobe State NNPP chapter, shine youth leader wurin nan. Muna mishi sallama a wannan lokacin Qibla FM. Muna ce maka salamu alaikum, Honorable, welcome to Qibla FM.
Amu wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Honorable, ya kake, ya kuma iyali?
Alhamdulillah, iyali lafiya kalau.
To, muna godiya da ka zo ka join mu on Qibla FM mu have wannan discussion. Gabanin mu ci gaba kuma, kai kuma Honorable Muhammad daga Yobe, ina son ka doki minti 1 ko 2 ka share wani abu kaɗan game da kai kanka, sannan mu ci gaba. Go ahead.
To, alhamdulillah, sunana Honorable Muhammad Fayama Jarumi, sannan kuma shugaban matasan jam'iyyar mai kayan daɗi, wato New Nigeria People Party, a matakin jiha.
Awesome, na Yobe kenan, ko ba haka ba?
Na Yobe State, ya.
Na Yobe State. Ah, beautiful. Shi yasa kai kuma kana sa wannan jan hullan nan kenan.
A wannan shine akida mu wanda yake gaba ɗaya, ko muna bacci to yana kusa da kanmu wannan jan.
Masha Allah. To, Honorable Muhammad.
Zan yi karin magana akan jan hulan.
Na'am.
Wato ya muna yawo a cikin Nigeria a jihohi kala-kala. To akwai guraren da wasu akwai security irin su ko police ko rasamci da sauransu. Wato in muna tafiya a gaban mota mu za mu aje kamar guda biyu saboda bata lokaci. Za a police zai tsaye da kai ya ce maka ina takardun mota ka kaza kaza. Idan muka aje wannan hulan, to kawai a masu daraja ku wuce, masu daraja haka, musamman a cikin Kano dare yayi dama sai ƙarfe 12 muke fara yawo.
Wow. Shi sa jan hulan nan yana da muhimmanci kenan cikin tafiyan ku na Kwankwasiya.
Ai mu shine bizan mu, wato bizan mu muna tafiya shine wato bizan mu na yawace yawace cikin kasa.
Na'am. To wannan jan hulan nan wake baku, ku ke sai da kuɗin ku ko dai Kwankwaso ke baku?
Wannan jan hulan wato Kwankwaso yana bayarwa, sannan mu duk wani masoyan Kwankwaso suna ba da, suna yanzu alal misali duk wani masoyan Kwankwaso in mutum ya je ɗan sayan hulan ba zai saya guda ɗaya ba, saboda ko a hanya ko a gida in ya zo za a ƙwace mar, sai ya saya guda ko biyar ko biyu ko uku, abinda karfinsa ya yi haka. Duk wani ɗan Kwankwasiya to shi jagora yana saya, mabiyansa suna saya.
Na'am. Beautiful.
Haka hula yi.
To mu ci gaba, Honorable Muhammad. Wannan soyayya kenan ke kawo mutum ya cire kuɗi ya sai hula, jan hula, ya kashe kuɗi ya support candidate. Kasan soyayya ya ƙarfi kenan tsakanin wato wannan mutanen da kuma candidate nan, in this case former governor Rabiu Musa Kwankwaso.
Menene ya kai ya sa wannan soyayya ya ƙarfi tsakanin former governor da kuma matasa a cikin arewacin Najeriya, ko mu ce Najeriya duka, da waje kuma a waje Najeriya? Menene foundation wannan relationship da ya kai ya ƙarfi haka? Shine tambaya na farko da nake mika maka. Go ahead, danwa.
To, alhamdulillah, na gode da wannan tambayan. Wato abin da yake faruwa a rayuwa ta duniya, mutane suna bukatan mai yin gaskiya. Wato gaskiyan tana da tsada, tana da wuya, amma ko mutum rashin gaskiyarsa baya so ya yi mu'amala da marar gaskiya irinsa. Ya fi so ya yi mu'amala da mai gaskiya da mai amana. To, muka tsinci kanmu a wani yanayi wanda yake dama shugaba shi ne al'umma. To kuma al'umma suna buƙatar shugaba mai tausayi, mai hidima wa al'umma, wanda yake abu ba dan buƙatar kansa ba, don al'umma. Kuma musamman a ko'ina in ka je, mutane za ka ji suna cewa ai ilimi shine ginshikin rayuwar al'umma, a ko gisirin a cikin miya ilimi ne. To Kwankwaso ya tashi ya yi governor of Kano, ya yi minista, ya yi ambassador, duk abubuwan nan Kwankwaso ya yi hidima wa talaka, al'umma akan ilimi, wanda yake ba iya adadin jiha ta Kano kadai ba, duk faɗin Nigeria ya ba da gudunmuwa. To shi ya sa Kwankwaso kowane lokaci idan ya tashi za a ga matasa me suka gani. Kwankwaso lokacin da yana gwamna ya tattara, yanzu misali, alal misali, ƙaramin abin da matasa suke so yau, in ka je ka zauna a majalisa, a ciki matasa 10 za ka ga bakwai din za a ce ai zan yi aure. To a tarihi, mu a tarihin duniya, ba zan ce babu ba, tarihin da mu muke da shi, babu wani shugaba da ya tattara matasa 1000 a zawarawa ko budurai guda 1000, ya musu aure kyauta, gida, kaya, ɗaki, duk ya musu, babu irin Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Daya kenan. A cikin Kano ya yi wannan, shi yasa za a ga in ka je Kano za a ga yaro za ka ji Rabiu, Rabiu. To duk wayannan mutanen da ya musu aure iya shekarun nan da suka samu yara, in suka samu namiji sai ka ga sun rada masa suna mai Rabiu. Yawwa. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake so Kwankwaso yana yi, kuma wanda al'umma sun karɓi abin, sun amince. Shi yasa wannan mafari ne, wato ayyuka iri wayannan makamanci wannan ba a lissafuwa a matsayinsa na wanda ba shugaban kasa ya yi ba, ba vice president ya yi ba, gwamna ne ya yi da minista ne ya yi, wanda duk makamansa sanata da menene makamai ne na jiha Kano, amma shi bai ba jiha Kano kadai ya taimaka ba, gaba ɗaya Nigeria ya taimaka.
Interesting. Shi sa a honorable kana nuna cewa kamar lokacin da yake governor da kuma a cikin wannan position ya help mutane kuma ya kula da shaninsu, shi sa suke paying shi wannan loyalty nan, su kuma suka saya bayan shi duk lokacin da ya fito, shi ka gan jikinsu na rawa, suka su zo kuma su haifi aya kuma su sa musu Rabiu, Rabiu, domin yana cire kuɗin aljuhun shi ya daura musu aure kyauta. Kaga wannan gaskiya it's a huge wato sacrifice da yake ma matasa, domin wani na kagan bai da iko, bai da ƙarfi ya aure, shi yasa wanda zai saya ya yi maka aure kyauta, dole mai shi ya kyautata maka kuma za ka so batun shi. Muka duba kuma batun shanin karatu, education, wai shi wannan Kwankwaso a former governor yana dokan 'ya'yan talakawa ya tafi da su kasan waje su je su nemo ilimi, su dawo back to Nigeria su zo su help. Kuma suka zo kuma bai bukatan ka zo ka biya shi kowa naira, abin da ya kashe kanka duka kyauta ne. To wannan wasu suka ce wai alama ne, kamar da ka yi magana da su ka ce bai taba zama president ba, Bai taba zama vice president ba. Gashi nan kuma da kuɗin shi yana yin abin da yake wasu sun hau wannan makamai ba su taba yi ba. To yanzu cikin wannan situation da ake ga, za mu komo ta ɓangaren siyasa, ka gani, domin yanzu mun fahimci sha'anin soyayyen da ya gama ku, ka ba da wannan foundation kuma broad magana ne, akwai abubuwa da daman da zaka ka faɗi, amma saboda ƙarancin lokaci. Population Nigeria yanzu yana 206 million estimate 2020 22 to wannan lokacin gaga 206 million, wani lokaci kuma mu samu 210 million, amma mu sai kan 206. Wannan population ga 70% population Nigeria, 70% na suna wato below the age of 30, ka gane ko? Shekara 30 zuwa kasa, 70%. Bi ma'ana kasa ne na matasa suke da ƙarfi, suke da kasan nan. To wannan adadin kuma kowane shekara population Nigeria yana hawa by 2.6% kowane shekara. Shi yasa mu ɗauke shi Kwankwaso ya win election ga 2023 da za a zuwa yi. Bi ma'ana in ya serve two terms, population Nigeria ya increase by 20.8%. Mun fita 206 mu zo 248 million. Huge. Muka zo kan wannan 70% nan kuma 174 million sun kasance suna 30 years and below. Shi yasa wannan kawai ya bari kasan kaman matasa sun yi su pushing ka all the way to the presidency, sun yi kuma su denying ka to the presidency. In Kwankwaso ya fito rally, ya so wani wato campaign, ana ga mutane da yawa na fitowa da jajjan hulunansu jajjayen ga. Amma tambayan shine, za su taimaka mishi ya ci wannan zaɓe na 2023 ko ba za su iya ba? Go ahead, Honorable Muhammad.
Alhamdulillah da kayan min wannan tambayan. Wato al'ummar Nigeria, talakawan Nigeria, maza da mata da matasa, suna buƙatar shugaba na gari wanda zai musu aiki, wanda zai kula da su. To shi yasa 2015 ko 2014 muka fito kwarkwatanmu da me yake cewa gaba ɗaya muka fito muka zabi shugaba Muhammad Buhari, saboda sun kwatanta shi da mutum ne mai adalci, mai imani, wanda yake taimaka talaka 2015. To amma duk da haka lokacin mu mun yi iya ƙoƙarinmu a jihar Lagos saboda Dr. Rabiu Musa ya samu wannan tikitin. Allah bai bashi ba, shi ya zo na biyu, a Buhari ya samu wannan tiket din, kuma muka taru muka mara masa, ya ci zaɓe. To da ya ci zaɓe, tunanin da mutane suka yi dama tunani ne suka yi wa Buhari akan cewa zato ne, kamar kawai ban san ka ba, ban san yanayin aikin ka ba, sai in ce Fahad Umar ai mutumin kirki ne, kuma ni ban san yanayin ka ba. To wannan tunani gaba ɗaya muka taru muka yi, kuma Allah da muka roƙe shi akan haka sai ya ba mu shi akan muka ce sai Buhari. To yanzu mutane sun yi wancan zaɓen, buƙatar su bai tabbata ba. Yau Kwankwaso shine mutumin da sun gwada ya yi, kuma sun gani, kuma yana yi, yana kan yi. Menene yana kan yi? Kwankwaso ne mutumin da ba shi da gwamnati a hannunsa, ba shi da gwamna, ba shi da sanata, ba shi da rep, ba shi da ko kansila. Ya ɗauki yayan talakawa ya taimaka musu da kuɗinsa, sannan ya zo ya buɗe foundation, ya kira abokan arziki ya ce ku sa hannu, yaranmu, yaran makwabtanmu suna buƙatar a tallafa musu su je su yi karatu, a wasu su zamanto dokta, wasu su zamanto injiniya, wasu su zamanto pilot. Haka yayi har yanzu kuma bai fasa ba. To wancan addu'a abin da good leader da talakawa suke nema wancan lokacin ba ta samu ba, to sai yanzu ne Allah ya kawo musu Dr. Rabiu Musa Kwankwaso wanda yake an gwada ne. To wannan muna da tabbacin cewa talakawan Nijeriya za su fita, za su zaɓe shi, kuma zai ci zaɓe, kuma zai musu aiki, kuma wannan alkawari ne.
akan talaka da Kwankwaso.
Kuna sauraron mu on Qibla FM, suna na Fuad Umar, tare da mu wato youth leader na NNPP, Honorable Muhammad, wanda ke Yobe State chapter ne, shine youth leader Fayama, Honorable Muhammad Fayama Jarumi. To yanzu wasu suna yawan cewa kaman wai matasan suna show ma Kwankwaso wannan passion, amma duk lokacin da ake buƙata su fito su zo su jefa kuriya, ba gansu, ba su fitowa. To na ji mutane da dama suna wannan magana. Cikin abin da na ja kunnin wa'annan mutane da nike gaya musu, na ce shine ba su iya su faɗi wannan magana domin wannan ne the first time da Kwankwaso ya stand for president, ba ya stand for nomination na jam'iyya ba. Ka gane ko? Domin ka ga nomination na jam'iyya, delegate su suke votuwa, daban ne. Amma in ka stand on top of the ticket national election, ta wuri na ake auna wato karfinka, an fito ko ba fitowa. To yanzu ba yi wannan zaɓen ba na 2023, amma mutane na suna shakka. Wasu suka ce wai Kano kawai ƙarfin shi yake, amma ka fita wajen Kano bai da ƙarfi. Ga kanan daga Yobe, me za ka gama wannan mutane?
To alhamdulillahi, wato mutane ba su san akwai abin da mutane ba su gane ba, kuma irin waɗannan maganganun iya 'yan adawa ne, wasu tsiraru ne suke yi saboda son rai. Abin da za ka duba wannan satin da ya wuce, kamar jiya jiya, Kwankwaso ya je ya buɗe wani makaranta a jihar Nasarawa, wanda yake wannan garin shekara da shekaru ba su da ruwan sha, ba su da makaranta, kawai dai wani rayuwa ne wanda yake ana yi gaskiya ba daɗin ji ko ba daɗin gani. To Kwankwaso wannan area suna da gwamna, su ma suna da sanata, suna da rep, suna da komi kamar yadda ko'ina tsarin shugabancin kasa ya tanada. To amma Kwankwaso ne ya je ya yi. Kuma idan mutane suna wannan magana, su duba a jihohin da Kwankwaso ya je. Ka kama daga Borno, ka je Adamawa, Gombe, Bauchi, guraren da suka shiga. Mutum ba zai zo ya ce ai mutanen Kano ne suka bi Kwankwaso suka taru haka ba. Ka je zuwan da ya yi Lagos, ka je zuwan da ya yi a Enugu, ka gani. Bai kamata ka ce Kwankwaso iya jihar Kano ne kadai ba. Idan ka duba siyasan Kwankwaso daga nan Saudiya fa, muna da group na Kwankwaso wanda yake ba mutanen Nigeria kadai ne suke supporting nashi ba. Ka je daga Dubai, duk muna da su a platform da guraren da a cikin Afirka, kamar yadda dazu kana mun magana kace idan harkar Nigeria ko ta gyaru, Afirka ne ta gyaru, ko ta lalace, na Afirka ne. To shi yasa Kwankwaso yana da fans a kowane kewayen Nigeria, ba a cikin Nigeria muke magana ba. To mutane su san da wannan, shine abin da ya kamata mutane su fahimta. Kuma abu ɗaya da mutane su fahimta, shi Kwankwason nan fa, da a ce 2019 mu mun san wayanda suka kada mu a takara, da wannan hirar muke ba, da warhaka mu muna cikin fila. Da 2019, irin tsarin da muka yi, mun je mun yi primary election a Port Harcourt, wato delegate da suka zo daga wasu guri. Bari in dan koma baya, saboda siyasan yanzu, wato akwai wasu wakilai wanda yake a matakin jiha ba su wuce, jihar da yake da mutum miliyan 2, ba su wuce mutum kwaman koya 200 ko 300 ba, wanda ana ce delegate su suke wakiltar su. Kuma idan suka ce wajen zaɓe, ba sa tunanin cewa miye ne ya kai su, buƙata ne na al'umma ya kai su su yi abin da al'umma su suke so, ko kuma sun zo ne su samu miye za su sa a aljihunsu su koma gida. To wannan abu shi ya kawo mana Irin wannan mataki na rashin ingantattun shugabanci wanda yake kuma shine mutane su fahimta ba haka ake ba. Idan ka duba mu yanayin da muka shiga siyasa, kamar ni da abokanai na da wasu sauran mutane, wato mu kusan 'yan kasuwa ne, muna da abin yi, amma muna so mu taimaka wa al'umma, amma ba mu da abin da za mu taimaka musu. To me ya kamata mu yi idan muka shiga tsari wanda yake shugabanci na gari, muke gani idan ya samu ya rige madafun iko, mu za mu taimaka al'umma, shi za a taimaka, zai taimaka al'umma. To wannan shine tsarin da ya shigar da mu siyasa. To ya kamata duk masu neman ci gaban kasa su gane cewa mutane su tashi su tsaya su yi zabe, su zabi cancanta, kar su duba ai yanzu za a baka naira 10,000 ko 50,000 ko 100,000, ko a baka a ce naira miliyan 1. Na tabbata a mutum kamar ko irin kwamara ɗin da ka ce bayi da iyali, zai iya kashe shi nan da wata 6 ƙarshensa. Kaga kuma wannan ba Allah ma sa bai kashe ba, ya sa mutanensa wahala. Sai a zo a mulke ku shekara 8, shekara 4, babu hanya, babu ruwan sha, babu makaranta, babu asibiti. To idan mutane suka tashi suka guji abin hannun mutane, suka zabo wa kansu shugaba na gari, sun taimaka a rayuwarsu, sun taimaka wa al'umma, sun taimaka a makwabta, sun taimaka wa mutanen Nigeria, ba ma Nigeria ba, Afirka gaba ɗaya. To shi ne abin da muke so mutane su fahimta.
Awesome. Awesome. Mun gode wato Honorable Muhammad da wannan bayanin nan. Kuna sauraron mu on Qibla FM, suna na Fuad Umar. Kuma masu sauraro, in kana da wani comment, ka kuma kana cikin wannan matasa wanda former governor Rabiu Musa Kwankwaso yake burge ku, ka kira ka zo ka yi magana, ka faɗi me yasa yake burge ka. Dole kowa na da nashi dalili, kowa na da abin da yake ya sa wannan soyayya tsakanin shi da Kwankwaso. Muna so yau ya zama ranar da za mu ji maganan bayin Allah nan. Ga wani saƙon da wani bawan Allah ya turo a kan wannan topic ga, mu saurara yanzu nan mu ji contribution shi. Roll it.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To barkanku da yini, barkanku da aiki, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya, to da fatan alkhairi a gare ku. Mu abin da ya sa muke son Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ba wani abu bane a ɓoye, abu ne wanda yake a fili, saboda mun auna mun ga duk a cikin shugabanni da suka yi mana shugabanci a cikin jihar Kano, in ka ɗauke su Audu Baƙo, su Muhammad Abubakar Rimi, to kuma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shine wanda ya sha kan kowa, shine wanda yau za ka daki ƙirji ka nuna ayyukansa da dama a cikin garin Kano. Ka duba kamar shi Malam Ibrahim Shekarau ya yi gwamna har shekara 8 a jihar Kano, amma yau a wannan aikin da ya yi a jere ita shekara 8, amma ba shi da wani aiki yau wanda za a ce yau gashi wanda zai nuna wanda za mu daki ƙirji a matsayinmu na 'yan Kano masu kishin Kano, duk da yanzu ba a Kano muke a zaune ba. To mun tabbatar da cewa in Allah ya ba shi dama, tabbas zai yi amfani da damar da Allah ya ba shi. Shi yasa muke masa fatan alkhairi da fatan nasara a gare shi da yardar Ubangiji.
Interesting. Wato ina ce Honorable Muhammad, ka ji wannan contribution, commenting dan wanga, me za ka ga mishi? Sunan shi Sabiu, Malam Sabiu, me za ka ga mishi?
Sabiu, Malam Sabiu, ina masa godiya. Sannan irin su muke buƙata su tashi su wayar wa mutane kai, kar a yaudare su, saboda akwai har yanzu wasu masu yaudara. Kai ka zo ka ce wa mutane ai kar ka zabi Kwankwaso, za ka yi kuri'an asaranka, shi jam'iyyarsa ƙarami ne, akwai manyan jam'iyyu a gabansa, ko ka zaɓe shi ma ba zai ci ba, ka je ka zabi wani. Akwai masu irin wannan yaudara. Zan ba Sabi wannan saƙon cewa Su gaya wa mutane, idan kai ka zo ka zabi Kwankwaso, ni na zo na zabi Kwankwaso, yaya kuma ka zo ka ce Kwankwaso ba zai ci zaɓe ba? Kaga wannan ba magana ba ne. Ya kamata su duba mutane, su yi amfani da basiran da Allah ya ba su, su tashi, saboda Kwankwaso yana bin duk wani ɗan Nijeriya bashi. Duk wani ɗan Nijeriya Kwankwaso yana bin bashi. Me yasa na faɗa haka? Abubuwa da yawa akan talaka ya faru a Nijeriya, a mu ba mu ga ana matakin national ba mu ga wani shugaba da ya tashi a kai ya tsaya don ya kare mutuncinsu da martabansu kamar irin Kwankwaso ba. To wannan matakin ya sa Kwankwaso yana bin mu bashi, kuma bashin da yake bin mu ba ta dala ba ne, ba ta naira ba ne, bashi ne wanda mu tashi mu biya shi da kur'unmu, mu dangwala masa abin da ya samu. Muna kira ga masoyan Kwankwaso, ko mutum ɗaya ne a garinsu, kar ya kuskura ƙuri'arsa ta je wani guri, ya dawo ma kan Kwankwaso, muna sane da shi.
A Honorable Muhammad, wasu sun ce, in ji wasu kamar yadda ka faɗa, wai Kwankwaso suna gan ya janye ya support Alhaji Atiku Abubakar, ya so a unify wannan kuriya na arewan. Wasu suna wannan magana, suka ce wai saboda shi ne suka gan kaman wai shi bai je all the way. To wannan mutanen nan baka share nasu wato concern da suka ce kaman an divide northern voting na, baka ra'ayi da su? Domin su suna gan kamar haka zai faru. Kuma na duba picture na, kamar da na fada, mun yi analysis sosai kan wannan wato takara na 2023. Na yi magana na ce Kwankwaso da Atiku suna play to the same wato block koko vote. Shi na ce kaman Atiku zai mishi wuya ya je ci wannan election ga in Kwankwaso na ciki. Aka Kwankwaso kuma, shi kuma aiki na kan shi in Atiku na ciki. Cikin su ɗaya in ya janye, in ce kamar wannan lokacin nan almost 90% voting da mai shi yake da shi ya koma wurin wancan mutumin nan. Ka gani? Amma kafin ka yi magana kan shi, bari mu doko wani kira yanzu nan. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Amu alaikum salam, Mustapha Ad.
Na'am.
Kana magana da Abba Alhaji Sule daga nan Mayori, Yusufari Local Government, Yobe State.
To, masha Allah, duniya na sauraron ka kai sayon Cable FM. Yau muna magana kan former governor Rabiu Musa Kwankwaso, alaka tsakanin shi da matasa yana da ƙarfi. Me za ka ba mu na contribution? Go ahead.
Eh, Mustapha Ad, Allah saka maka da alkhairi akan wannan program da kake yi.
Amin.
Ko yaushe muna bibiyar program ɗinka, kuma kana yin program ɗinka akan bisa tsari da gaskiya.
Thank you.
Allah saka maka da alkhairi.
Amin.
Kuma akan magana Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, gaskiya Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso mutum ne adali, mai gaskiya da riƙon amana. Shi yasa mu muke ƙaunarsa, muke son sa. Kamar mu yanzu a nan garin Mayori, ward ne na Yusufari Local Government a Yobe State. Gaskiya a nan garin namu ya samu karbuwa sosai, Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, wallah a wajen talakawa. Mu a nan yanzu ba mu taɓa ganin sa ba ma. Mu yanzu a nan garin mu ma ward ne, ƙaramin ƙauye ne. Ina maka wannan, mu yanzu wani ma a nan yanzu aka ce maka ya taɓa zuwa Kano, zai ce bai taɓa zuwa Kano ba. Yau amma kuma saboda wannan muke son, saboda irin yadda muke gani a kafafen sada zumunta ake yada irin ayyukansa na alkhairi.
Kamar cikin ayyukansa na alkhairi, wanne ne ka ba mu misali abin da yake yi da ya burge ka?
Eh, abin da yake kamar yadda yake iban 'ya'yan talakawa yake kai su makarantu ƙasashen waje, kuma da nan Najeriya da yake ɗaukan ɗawainiyar su 'ya'yan talakawa. Mu kuma ya muka duba muka gani, mu kuma 'ya'yan talakawa ne, saboda yadda yake wa 'ya'yan talakawa shi yasa mu kuma muke ƙaunarsa.
Na'am, na'am.
Eh, gaskiya wallahi Mustapha Adi, Allah saka maka da alkhairi, kuma insha Allah muna nan muna ta fatan Allah ba Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso mulkin Najeriya, kuma muna nan insha Allah za mu iyakacin bakin ƙoƙarin mu da ƙuri'ar mu za mu fito insha Allah he mun zaɓe da yardar Ubangiji he ya ci mulkin Najeriya.
Mun gode maka, dan'uwa.
Yawwa, madalla.
Thank you.
Madalla, masha Allah, madalla.
Beautiful. Kaga ga wani dan wanka fa Kwankwasiya, shi kuma ya shigo, ya ce
Haji Fahad, Haji Fahad, Haji Fahad, wannan
Na'am.
Haji Fahad, wannan dan jiha ta ne, wato Yobe.
Sannan yanzu ba haka maganar da yake yi, local government su Isfari, ɗan garin su Mayuri, shi muka ba ɗan takarar wato House Assembly na wannan local government din. Ko ya ko bai sani ba, akwai Honorable bi wanda shi muka ba takara.
Awesome. Ga wani kira kuma nan. Salamu alaikum. Ya suna? Oh, wannan kira ya drop, ya drop. Mu je kan wannan tambayan da na yi da zun nan. Ka gani? Kamar da
Yawa, kan tambayan da kai, wato mutane akwai in kana son kanka ka so kan ɗan uwanka ma. A me yasa mutane suke magana cewa wai Kwankwaso ya janyewa Atiku ya bar masa a ci zabe a arewa? Wake, why not Atiku ba zai janye wa Kwankwaso ya bar masa akan cewa a zo a ya zo ya haɗa hannu da Kwankwaso a cici Nigeria, a cici arewa ba?
To me yasa me yasa kake ga Atiku shi ya kamata ya janye ya ba Kwankwaso?
Sai a ce wai Abin da yasa nake so Atiku ya janye, Atiku, masoyan Atiku yawansu ba su kai Kwankwaso ba, su ne kaɗan. A 2019 da muka samu tikiti a PDP, mun je mun yi zabe, Atiku ya ci zabe, amma mun sani zaben delegate da ake yi zabe ne na cige da fice, zabe ne na cika aljihu, zabe ne a zo da gida jigege, ba zabe ne wanda ya za a yi a tsinci a ciji kasa a halin da take ciki ba. Ranar da muka yi zaben primary election da dare a Port Harcourt, mutane da yawa sun taru sun ce ai tun da su sun zo, wallahi Kwankwaso bai samu ticket ba, su dama suna da hope akan Kwankwaso zai samu.
Na'am. Suna da hope zai samu wato ticket. Ya samu break cikin networking shi ya stabilize ASAP, ya so mu ci gaba. Ga wani kira nan. Salam, salam. Ya suna, daga nake kira?
Barkan ku da yini, daga Abuja, Sabi daga Abuja.
Daga Abuja, welcome to Kibla FM, duniya na sauraron ka.
Da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya, fatan alkhairi a gare ku.
Alhamdulillah.
Muna sauraron program ɗinku a kowane lokaci, kuma gaskiya ina fahimtar sa sosai, kuma in Allah yadda mu ni akan program ɗin da kuke yi akan maganar wani abu Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi har mutane suke bibiyarsa. To gaskiya ni ina ganin cewa irin abubuwan da ike yi ne a lokacin da Allah Ubangiji ya bashi dama yake da ikon yi, yana sauke haƙƙin wannan abu da yake da shi. Shi yasa gaskiya irin ci gaban da ya kawo a cikin garin Kano, muna ganin cewa in Allah Ubangiji ya bashi Najeriya, Najeriya ma Allah Ubangiji zai sa ya mana irin abubuwan da ya mana a jihar Kano. Saboda mutum ne shi mai kishi kuma yana da zuciya. Tabbas mu shi yasa har muke tare da shi a siyasa ta, ni shi kaɗai nake yi. Ko lokacin da muka yi Buhari, mun yi Buhari saboda Kwankwaso. Buhari bai taɓa cin ƙuri'a, ban taɓa ba zaɓen Buhari ba, amma lokacin da Kwankwaso ya ce mu je mu yi Buhari, mun je mun yi Buhari. Ni ina alfahari da ƙuri'a ta Buhari ya fara cin shugaban ƙasa a Najeriya. Domin ban taɓa zaɓarsa ba sai a shekarar da aka yi maja.
Ke za kai kuma ka yanzu kama kana da jan hula kenan.
Eh, ni yanzu haka ina da jar hula, amma ba na sa ta, amma ina da.
Na'am. To masha Allah.
Da ba da grace of God.
Eh, mun gode maka ƙwarai dan wa daga Abuja, shi kuma wai Kwankwaso ne yake support, ya ce wai da ikon Allah wai Kwankwaso ya win. Ya ce yana cikin waɗanda suka jefa kuriya suka ba shugaban kasa na yanzu, President Muhammadu Buhari. Ya ce saboda Kwankwaso shi sa suka je suka vote mishi. To yanzu sun dawo da votin za su ba wato mai gidansu, former governor Rabiu Musa Kwankwaso. Very interesting. Wannan kuma voting nan kaga Kwankwaso yana da capable of winning an election, domin daga Kano shine babban jihar na Nigeria. Ya win election wannan two times as a governor, ya je kuma ya win election kuma as a wato senator.
To kaga wannan dai yana da record for winning. Masha Allah, Honorable Muhammad, da zu kana magana ka samu wani matsalar network, dan waya zo ya yi magana shi kuma daga Abuja ya ce wai Kwankwaso ne. Eh, shi ma Kwankwaso ne. Ko ma kan bayanin da kake yin da zun nan kafin mu duk wani kira kuma. Na'am.
Ok, to abin da yake faruwa, wato da muka je muka yi primary election, sai Atiku ya samu ticket, Kwankwaso bai samu ba.
Na'am.
Wannan daren mun rasa masoyan PDP miliyoyi wanda suke suna PDP saboda Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. To, sun yi 2019 PDP ba ta kafa gwamnati ba. Abin da ya sa mutane suka ce, to tun da Kwankwaso ba su samu ticket ba fa, su ba za su zabi Atiku ba, gwanda su je su zauna gidansu wanda yake ba shi da kyau na Muhammad Buhari, su je su sha wahalar, sun yarda haka za su zo su zabi APC. Nan ne muka faɗi 2019. To shi yasa mutane su gane akan cewa yanzu fa zaɓe ya canja, an samu talaka sun samu abin da suke so. To abin da ya kamata a yi da su suna da dama yanzu, alal misali, idan za mu buga game mu huɗu, idan muka duba ni da kai, ga abokina nan Rabiu, muna tare da sauran jama'a, mu huɗu, mu duba cewa cikin mu waye ne mai ƙarfi, waye ne yake da fans, muke so mu ci wannan kofin. To amma mu mutanen mu ba sa la'akari da wannan saboda hasada da wasu biyan bukatan kansu, in ba su ci ba gwanda su barar.
Na'am, na'am.
To wannan abu shi ya sa ba mu samu mun kafa gwamnati a 2019 ba.
2019.
To yanzu mun samu dama, game ta canja. Kwankwaso shine zai ci zaɓe.
Wajen ta canja. Ga wani kiran nan, salamu alaikum, ya suna, daga na ke kira? Oh.
Alo, salamu alaikum. Hajiya Safiya ga da Saudi Arabia cikin Makka.
Hajiya Safiya, muna miki fata alkhairi, duniya na sauraron ki kai tsaye on Kibla FM.
Ya lafiyarka?
Alhamdulillah, alhamdulillah Hajiya.
Ai, ka tabo inda raina yake. Ka tabo inda raina yake gaba ɗaya.
Masha Allah.
So Kwankwasiya ce gaba ɗaya.
Ah, Kwankwasiya.
Allah Ubangiji ya ƙara lafiya, ya ƙara sutura.
Daga Makka ma Kwankwasiya ya shiga wurin duka.
Ana ma zance, ana ma zance. Kwankwasiya kai ko dai bari in zan maka sharing na Kwankwasiya na Saudiya, zan turo maka a WhatsApp.
Wow.
Eh.
Lalle.
A Dubai ma haka akwai, na Dubai din dai babu, amma a guri na akwai a yata, amma na Saudiya yana nan. Zan maka sharing ɗinsa a WhatsApp ɗinka. Ka gane ni ai, kwanaki ma na kira.
Masha Allah. Na'am, na gane Hajiya, na gane. Me ke
Yawwa, kuma abokin maganan ka wa sunan shi, ina mishi fatan alheri shi ma, Ya iyali?
Honorable Muhammad. Yana godiya, yana amsawa.
Yawwa, ni yar state ɗin wannan Yobe. Yobe State, haifaffiyan wani gari ana ce Marunguru, to amma a Kano nake da zama. Yawwa, na ji wani ɗan garinmu ma ya yi magana, ɗan state ɗinmu. Ina mishi fatan alheri in yana sauraron mu.
Masha Allah.
Gaisuwa mai yawa da fatan alheri.
Mun gode.
To Allah Ubangiji ya dafa
Mun gode.
Hajiya
mana, Allah ya bashi, Ubangiji ya bashi.
Hajiya, muna godiya, muna da ambassador na Kwankwasiya wato a Saudiya, Nura Nitel. Muna da ambassador.
Eh, sosai, sosai, sosai. Mu kuma muna nan muna ƙarfe 2:30.
Kafin mu ci
2:30 na Saudiya, 2:30 kan 3 muna sallah, muna gaya Ubangiji Allah ya dafa mishi, shiga lamarin shi, Ubangiji ya zuba mar ƙuri'a, ya zuba mar ƙuri'a kamar ruwan sama.
To alhamdulillah, godiya nake.
Mun gode, Hajiya, Allah saka
Masha Allah, masha Allah.
Saboda halin da ƙasar mu take ciki duka muna jin ciwo, muna jin ciwo. Mu da muke Saudiya mu muka san abin da muke. Dan uwa, kana zaune za a ce ma wannan babu, kana taimako kullum, aikin kenan.
Mun gode ƙwarai.
Ni nan jira nake ma Kwankwaso ya hau sannan in sauka Najeriya. Sannan in sauka Najeriya da hoton kwandon gaba ɗaya.
Ya salam. Shi yasa Kwankwaso ya ci zaɓe kin komo Najeriya.
Eh, da ya ci zaɓe zan haɗa wannan kayan daɗin. Zan haɗa kayan daɗin a leda mai tsada in riƙe su, in na sauka a airport ɗinmu matar na Najeriya da na Saudiya sai na nuna, sai an sawwara ni an jefa muku duka.
Masha Allah. Hajiya, mun gode ƙwarai. Mun gode miki da kira. Allah
Wallahi ni ma na gode muku, na gode muku, ina muku fatan alheri.
Amin, amin.
Ina jin daɗin program ɗinku. Allah ya dafa, Allah ya ƙara sutura.
Kibla FM na godiya. Thank you so much. Masha Allah. Wow, Hajiya, wai wato ba Najeriya kawai ba fa. Gashi wai Makka Kwankwasiya ya canye wurin duka. Wai Makka. Ka gani, shi yasa wannan batun Kwankwasiya gaskiya abin ya yi ƙarfi, ya fi tsammanin mutane da dama. Ka gani, bawan Allah ga wai suna nan, wai suna sallah, suna ta addu'a, Ubangiji ya taimake wannan bawan Allah. Kaga wannan soyayyen nan da nike batun shi nake nan. Ga wani kira kuma nan. Salamu alaikum. Ya suna, daga ina ke kira?
Amin alaikum salam. Sunana Suleiman Zakariya Yakubu, ina kira daga Najeriya.
Wani jihar?
Bauchi State.
Bauchi, to welcome to Kibla FM. Duniya na sauraron ka.
Okay, welcome Mr. Fuad. Yawwa. Ni sunana Suleiman Zakariya Yakubu, ina kamar yadda na faɗa ina kira daga Ningi Local Government, Bauchi State. Ni ina ɗaya daga cikin ɗalibai wanda mai girma jagora ya ɗauki nauyin mu zuwa ƙasar Uganda muka yi karatu mu 197.
Wow, shi former governor Kwankwaso ya kai ku karatu daga Uganda. Na'am.
Kuma bayan mu 197 an samu mutum 280 waɗanda suka tafi duka sun yi karatu akan harkar information technology da kuma computer.
Masha Allah. Wow.
To yanzu a gaskiya a ko ina kake yanzu a faɗin Najeriya, ina ga ba mu da wani ɗan takara mai kishin Arewa da al'ummar Arewa sama da Rabiu Musa Kwankwaso.
Wow.
Ya ɗauki nauyin mutane, ɗalibai, ba wai asalin dole sai ka zama ɗan asalin jihar Kano ba. In ka zauna a Kano, mai girma Kwankwaso ya ɗauki nauyin karatunka in ka cancanta. Ni dan iya tunawa, na san watakila a cikin wa'yansu daga kwamishinoninsa akwai yanzu watakila wanda suke sauraron mu. Akwai, ba na son kira suna, akwai wanda shi kwamishina ne, lokacin da muka tafi ya ƙoƙarin saka 'ya'yansa a cikin tafiyar mu. Mai girma jagora ya ce masa bai da wani kwamishina ya saka 'ya'yansa ba don suna da kuɗin za su biya musu. So idan ana magana shugabanci da jagoranci, babu kamar Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Abubuwa sun faru da yawa a ƙasar Bauchi, yanzu mu babu wani ɗan takara da muke gadara da shi na shugaban ƙasa sama da Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Kamar yadda za ka gani yanzu abin da muke, dukkan wanda ka gani yana tafiyar da Dr. Rabiu Musa Kwankwaso matasa ne waɗanda su sun gani ko suna sha'awar su a yi musu ko kuma an yi wa 'yan uwansu. Don haka muna kira ga dukkanin al'ummar Najeriya da ma Najeriya gabaki ɗaya da a zo a yi tafiyar da Dr. Rabiu Musa Kwankwaso don kawo canji daga mulki irin na 'yan gurguzu ko kuma na 'yan jari hujja zuwa kuma mulki wanda za a taimaki 'ya'yan talaka don Najeriya ta zauna lafiya. Abubuwan da suke faruwa yanzu kamar na kashe-kashe, na satar jama'a, duk ba komai ba ne ya kawo shi sai rashin ilimi da rashin sana'o'i da muke fama da shi, especially a arewa. To muna kira ga dukkanin al'umma su zo su yi Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, ba a bar batun wai karamar jam'iyya ko kuma a shine fitowarsa na farko ya zama ɗan takarar shugaban ƙasa. Muna kira ga dukkanin al'umma da haka zo a yi, kuma na gode, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Kuma Ubangiji Allah ya ci gaba da haɗa kanmu kuma ya ba mu damar yin siyasa mai tsafta 2023, mu tabbatar da tsari na da zai kawo canji a Najeriya. Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Thank you so much. Mun gode maka. Kuna sauraron mu on Kibla FM, sunana Fuad Umar. Another caller kenan. Kaga wannan Honorable Muhammad wanda ya kiran ga, wai yana cikin waɗanda suka ci amfanin former governor Kwankwaso, wai ya tafi da shi Uganda, ya je ba su ilimi suka dawo. Ka gani, amma wai ba shi ba dan Kano ba ne. Amma ka gani, wai ba ruwan shi, kai Kano ka fito, kowane jihar ne, wai ka cancanci ya baka taimako ka tafi. Me za ka ga muna kafin mu doko wani kira kuma?
Alhamdulillah, alhamdulillah. Alhaji Fahad, wato abin da zan fada zuwa ga masu cewa ai Kwankwaso iya Kano ne yake da mutane ko iya Kano ne yake da fans. Ka duba wanda ya kira yanzu nan daga Bauchi yake, shi kuma yana ɗaya ma daga cikin mutanen da Dr. Rabiu Musa ya taimaka ɓangaren karatunsu. To Fahad, me za ka cewa mutumin nan? To kullum abin da ya kamata mutane su fahimta, wasu sun kira yanzu, sun kira ka daga har Saudiya.
Wai hajiyan nan daga Saudiya, wai Kwankwaso ya ci zaben ga, ta bar aiki ta zo gida ta zo ta huta, wai ta komo Najeriya.
Allahu akbar, Allahu akbar. To mutane suna buƙatar shugaba na gari. To shugaba na gari cikin mutanen da yanzu suke takara, a har na tabbata har ga Allah, in dai mutane suna nema shugaba na gari, Kwankwaso shine ɗan takararsu, Kwankwaso shine shugaban kasansu. Duk 'yan takarkarun nan, duk mun gansu, duk mun san aikinsu, mun san me suka yi a gida, mun san me suka yi a waje. In sun tafi ko wajen kamfen ma, abin da za su gaya wa mutum ma ba su da shi wallahi. To me za su fara? Yanzu yau kamar jam'iyyar mu ta APC, saboda da mun yi APC, mun yi PDP, yanzu me za ta zo ta gaya mana? Mutane ba su da magani a asibiti, ba su da makaranta, ba su da ruwan sha, ba su da hanya. To miye mutane za su faɗa? Kuma wannan mutanen su ne akan mulki. Yaya kai talaka, kashin da ka gani da rana kuma da dare ka zo ka taka? A wannan karambani ne. To shine mutane su sani yanzu kan mage ya waye. Kan mage da ya waye, mutane su duba su taimakawa al'umma su zabi shugaba na gari. Ni dan takara na Kwankwaso ne. A duba a ciki, a yi lissafi a faranti, in dai har akwai wanda ya fi Kwankwaso aka kawo, sabida Allah ga hujja, wallahi shi zan zaba, ba zan zabi Kwankwaso ba. Na ba da wannan free assignment din.
Awesome.
Wannan gaskiya ne.
Saura muna ina ce kusan minti 10 mu tafi, za mu duka another caller. Salamu alaikum, ya suna? Na wa alaikum salam, ya suna? Daga na ke kira?
Sunana Abbas, ina kira daga Germany, Munich.
Daga Munich, Germany. Welcome to Qibla FM. Duniya na sauraron ka.
Alhamdulillah. Wallahi, Mr. Fuad, Allah ya saka maka alkhairi. Kana ji?
Amin. Na'am.
Abin ga wallahi gaskiya, gaskiya, gaskiya dai Nigeria, in Nigeria na so ya gyara, wallahi sai dai Rabiu Kwankwaso. Wallahi Europeans duka, duk Europeans masu manya-manyan da mu da suke aiki, yan siyasa, manya-manya yan siyasa. Wallahi su da kansu suna faɗi gaskiya. In sun yi lissafi nan Germany da Italy, scholarship da Kwankwaso ya kawo su Europe suka yi karatu, su da kansu ma wallahi ba san iyakansu. Wallahi. Kana ji, don baban nan shi ke da kishin Najeriya, ba abin ga ba arewa kadai ba. Duk Nigeria, duk Nigerians duka wallahi sun san kaman baban nan shi zai iya gyara, shi zai iya gyara abin ga. Yasa ma suna amfani, especially irin malumman nan da sarakunan nan, wallahi in talakawan nan sun ba su chance, wallahi sun lalace Nigeria. Don suna yi, wallahi abin da suke so su yi, suna so su yi ne, su yi abin da sai su lalashe shi no ya ja baya. Wannan ma bai yi. Wallahi akwai nasara. Don Europeans nan duka sun san kaman baban nan shi zai gyara Nigeria. Da yan Nigeria nan duka, yan Igbo da Yarbawan nan ma duka wallahi suna faɗi da bakin su. Wai in dai kishin Nigeria dai, wai wallahi sai dai Rabiu Kwankwaso. Haka su duka suke faɗi. Wai in dai kishin Nigeria, a gyara Nigeria, wai wallahi sai dai Rabiu Kwankwaso. Kuma an yi wani magana batun mataimakan shi nan ma, wai wannan pastor nan ma, wai shi yana da good records da bai iyaka. Kana ji? Wallahi su suna faɗi yasa suna so su doki yan arewan nan, malumman nan da sarakunan nan, sai su yi mai su lalace su da kan kanta.
Okay.
In ka duba biyun nan suna da abin ga, suna da kurakurai da yawa, ya fi abin ga Rabiu Kwankwaso. Wallahi. Su da kansu sun sani, Nigerians ma da kansu wallahi suna faɗi da bakin su. Yasa in talakawan nan ba su saya da kyau, in ba su saya da kyau, talakawan Nigeria, wallahi suna so su yi amfani da manyan nan. Wallahi su yi mai su lalace Nigeria ma, kojo, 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 su da kansu sun san kaman a cikin zuciyarsu ma. Yasa yau wani malami kan daga Kano ya yi wani hutuba kamar sakaran jiya kenan. Wallahi hutuban nan mai hankali.
In ya ji hutuban nan, wallahi ka san kamar maganganun da ya faɗi nan, wallahi gaskiya ya faɗi. Wai Malam Adam ko Malam Adam. Ya yi magana muhimmanci, ya buɗe idon mutane su san abin da ke ciki. Amma bai ya faɗi direct.
Amma ka gan kaman hutuban nan, kaga alama kaman yana gama mutane su zaɓe Kwankwaso kenan.
Wallahi yana gaya mutane direct. Amma Allah ya ce, "Innama yatazakkaru ulul albab. Innama yatazakkaru ulul albab." Allah na yi ma mutane, yana yi magana mutane masu hankali kawai, ku ne za ku gane abin da Allah ke faɗi.
Wallahi. Mun gode, mun gode maka da contribution.
Baban kamar irin wannan, wallahi baban. Lokacin su ke ga, lokaci kuma ni na yi mai, ina da yakini, ina da yakini kamar in Rabiu Kwankwaso ya yi mai, ya zo into power, wallahi Najeriya ya yi sauƙi. Don mu duka, ni dan Ghana ne, amma ina da kishin Najeriya 100%. Don Najeriya ya gyara, Najeriya ya gyara,
Afirka ta gyara. Haka ne, gaskiya ne.
Don me suka organize European Union? Ba su organize European Union don me? Sun organize European Union don European countries nan su tashi ne su shiga garurukan da ke da aikin nan su yi aiki, su samu future su. Yasa in Najeriya ya gyara, Afirka duka mun gyara.
Gaskiya ne.
In Ghana bai yi maka no, sai ka yi maka tashi ka zo Najeriya ka yi aikinka. In Burkina Faso bai yi maka no, sai ka tashi ka zo Najeriya. In Najeriya bai yi maka ba, sai ka tashi ka zo Ghana. Haka ake yi. Abin da yasa suka organize European Union kenan, ba su organize European Union don su yi ne, don su ta muguntaka abin ga. Sun organize don irin ta Romania da Bulgaria da other poverty countries da tsakanin su nan, don su suna da kishin juna. Ka gani, in baka da aiki no, sai ka tashi ka shiga Germany ka yi aiki, ka shiga Italy ka yi aiki, ka shiga Spain, ka shiga France, ka shiga abin ga, ka ta aiki. Ya kawo tension, ya bar no tension nan ya yi mai, abin ga talaukin nan ya rage daga continent nan.
Gaskiya ne.
Haka ake yi. Abin da yasa suka organize European Union kenan, ba don komai ba ne.
Mun gode maka.
Ba don komai ba ne.
Mun gode maka.
Yasa in Najeriya ya gyara, in Najeriya ya gyara ma, wallahi Afirka duka, wallahi mun ji daɗi.
Wannan gaskiya ne. Mun gode maka ƙwarai, dan'uwa daga Germany. Kuna sauraron mu on Qibla FM, sunana Fuad Umar. Ina ce muna da, mun doki kira ɗaya kuma mu kara, sannan mu je mu ba da closing remarks. Ina ce abin ya yi very clear tsakanin matasa da wannan bawan Allah mai suna wato Rabiu Musa Kwankwaso, former governor da kuma senator. Kaga kaman alaka suna da ƙarfi, kuma ga shi nan different states cikin Nigeria, kuma garuka na duniya. Wanda yake daga Germany, Honorable Muhammad, wai tura wanda ke wurin nan da yake suna zama da student da ake kawo su, wasu sun san yanda yake kawo yayan mutane suke koya ilimi da sauransu, suna gan kaman ya yi so much, wato ya yi so much good in ya become a leader. Ina ce ka ji dan wani daga Germany, wai Kwankwaso ya shiga wurin nan. Shi yasa yanzu duniya in ya kai maka dai ka sa teko na kenan. Ko ba haka ba ne?
Eh, haka, haka.
Na'am. To Allah dai muke fata ya cire ma Nigeria da good leader. In Kwankwaso ne, to Allah ya help shi. Shine addu'a. Na'am, go ahead, muna jinka.
Wato, an ce mutane masu iya magana suka ce shaidan mutum na duniya shine na lahira. Wato wannan shi gayen da ya kira, kace daga wanne kasa?
Wanda kira yanzu nan daga Germany.
Daga Germany.
Na'am.
To, alhamdulillah, ina tunanin Kwankwaso ya aika ɗalibai a kaman kasa guda 14 a tun da yake aike-aike, ya tura yara nan, ya tura nan, ya tura kaman ƙasashe 14 tun da ya fara aika ɗalibai.
Wow.
So, wato, wannan lokacin muna mamakin wasu mutane da har suke cewa su ba sa tare da Kwankwaso. To, lalle, lalle ina gaya musu cewa wallahi mutanen da suke cewa ba sa tare da Kwankwaso, A matakin shugaban kasa, mutane ne marasa kishin rayuwan kansu da al'ummansu da wayanda suke tare da su. Akwai cikin maganar da muke, ina ɗan bibiyan wasu comment da suka yi. Akwai wata wai ita wai Maryam AY, take cewa Allah ya yarda Kwankwaso ba zai ci zabe ba.
Na'am.
Na mace ne. To bari a gaya mata, Kwankwaso ne ya ɗauki tsohon lokaci har yana da kwamiti ya ce a kawo zabarawa da tuzurai marasa kuɗin aure, a ba su kuɗin aure, a ba su gado da katifa da ɗaki, a ji a musu aure, sannan a nemo musu sana'an da zai rige kansu, shi zai ba da jari. To yanzu su duba irin wannan mutane, wasu ne su fito su ce Kwankwaso ba zai ci zaɓe ba.
To ya kaga san kamar ya kaga san tana cikin wannan mutanen da suka ci amfani wannan abin?
A irin wannan Yau wato wanda suka ci wannan amfani wannan abin har yanzu suna Allah son barka. Amma duk da haka ɗan adam yawancin mu butulai ne, suna manta alkhairi da wuri. A shi ne ya kamata mutane kar su manta alkhairi. Kwankwaso ya fi ƙarfin wannan tunani. Da zu wani ɗan Yobe ya kira ka ya ce yana ƙauyen Mayori, ya ce Kwankwaso yana burge su, su kuma suna tare da Kwankwaso. A lokacin da aka samu wato crisis Boko Haram da aka yi na kwanaki, aka samu yara marayu 50,000 tsakanin Borno da Yobe. Sai aka nemi gudunmuwa a matakin wasu sauran jihohi makwabta. Ya kamata mutane masu kuɗi da shugabanni a sa hannu a taimaka marayu a rige su kuma su yi karatu. Gwamnan Yobe da Borno abin ya musu nauyi. Wato sai a ciki babu wani gwamna da ya waiwaya ya ce wannan abin gaskiya ya kamata a ɗauka a taimaka a matakin abokan gwagwarmaya ko abokan tafiya. Sai Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya zo ya wari ya ɗauka a ciki, har yanzu suna nan suna cin gajiyan wannan abin kuma suna makaranta hankalinsu a kwance. Daga Kwankwaso ba wani gwamnan da zan ce ya ɗauki wannan nauyin a matakin wata sauran jiha 34 da suka rage sai Kwankwaso. Sannan sai wani mai kuɗi daga jihar Sokoto shi ma ya zo ya ɗauka abin da ya ɗauka don sun taimaka. Allah ya saka musu da alkhairi.
Matan nan kuma mun duba commentin nan fa, ita Maryam nan, ita ta ce wai insha Allahu Kwankwaso. Shi yasa kai baka duba magananta da kyau ba ne ko dai ya? Domin ita ta ce ga abin da ta rubuta wani comment, ta ce wai da Allah muka dogara, Kwankwaso insha Allah.
Wace to ina neman afuwanta, ina neman afuwanta. Kamar na ga rubutun da ta yi ne, kamar na ci kamar ta ce wai Kwankwaso. Wace to alhamdulillah.
Na'am.
Da Allah ina neman afuwanta.
Eh, ina to ta ji ka.
Sannan cikin wannan tafiyan da muke, wato duk wani gurin da Kwankwaso yana ayyukansa, wato mu muna bibiyansa, muna duba. Akwai lokacin da nake the same thing, lokacin da nake gaya ma maganar crisis ta Boko Haram. Wato 'yan gudun hijira a sun batsama a sauran ƙasashen makwabta da dai cikin jihohin Nigeria. To wato shi Kwankwaso shi duk ya ziyarce su a matakin 'yan Borno da Yobe, ya ziyarce su ya ba su gudunmuwa. Wato ni shaida ne saboda wasu guraren tare muka je da shi. Ma'ana kafarsa kafarsa kafata tare muka je da shi. To lalle zan iya cewa shi ya taimaka irin wannan abubuwan. Wato Kwankwaso ya yi su da yawa. To a wannan satin kadai maganar da zan yi, zan yi shagobe, menene shagobe, zan hada wasu maganganu wanda yake dai duk a cikin maganar ne. Wannan satin da ya wuce mun bude makaranta guda biyu, mun bude babban masallaci guda ɗaya, irin cikin ayyukan da yake yi.
Wow. Ku yan Kwankwasiya, yan Kwankwasiya kenan.
To Fahad, Yan Kwankwasiya. To mutumin da ba su da gwamnati, ba su da gwamnati, ba su da senate, ba su da rep, suna irin wannan gwagwarmaya. Idan mulkin kasa ya shiga hannunsu, miye zai faru? Abin da zai faru alheri ne, alheri ne zuwa ga talaka. Makaranta za a kyauta. Ni yanzu yau da nake gaya maka, ina zaune aka yi min test akan cewa gobe zan biya kuɗin makarantar yara na naira 47,000, in ba haka ba kar su zo makaranta. Yanzu nan da yamman nan aka tura min wannan text. To alal misali, idan Kwankwaso ya samu shugaban kasa, makaranta aka zuba ɗalibai, aka yi kwamiti, aka ce a bi a gani ana karanta kamar yadda private school yake da karantar da yara, kuma na gwamnati ma haka yake yi. Akwai wani uba da zai fito ya biya kuɗin makaranta wanda ake kira school fees a makarantu? Babu. Wannan 43,000 da ake nema, sai dai a je kasuwa a sayo musu shinkafa da wake da mai da yaji. To in dai mulkin na Kwankwaso ne ma, ba mai da yaji ba, nama za a sayo musu. A to gaskiya mana, yanzu gobe zan je biya school fees a private school. To ina da 40,000, zan biya 40,000 ɗin, har zan sayo musu shinkafa da nama.
Masha Allah. Akwai wasu kuma, wasu sun rubuto ma Qibla FM suka ce wai su kuma matasan Atiku Abubakar ne, in ji su. Shi yasa su kuma suna da abin da za su faɗi. To an samu lokaci, an samu musu lokaci su zo kan Qibla FM, su zo su gaya muna su kuma abin da Atiku ya yi ma matasa da kuma she a auna da yake ku yan Kwankwasiyya ku yi naku yau. Ka gane ko? Aha, yasa yanda muke so kenan ana fito da irin wannan magana muna jin shi. Kaga mun samu shaidun da suka kira. Wasu wai Germany sun shaida wato amfanin da masu neman ilimin da Kwankwaso ya kai su. Wani daga Uganda ya samu shi kuma an kai shi Uganda, shi ya ce shi ya tafi ya ja ci amfani kuma ya komo yana sana'an shi, ya tara iyalin shi duka wai da taimakon wato former governor Kwankwaso. Ka gani, ga mutane daga Saudiya, wata ta ce wai suna jin wuya daga Saudiya, amma dai in Kwankwaso ya ci za su komo gida Najeriya. Ka gani, shi yasa wato expectation na ya je very, you know, high. Kuma wato mutane na da wani confidence ne cikin wannan bawan Allah ga, wato Rabiu Musa Kwankwaso, suna da wani wato wani trust ne da yake ya yi ƙarfi tsakaninsu. Mun ta update da irin wanga discussions na every now and then. Ya so muna catch up with the latest happening. Ina so ka doki minti 1, 2, ka yi muna magananka ta ƙarshe, sannan mu sallama da mutan duniya. Ba da jimawa ba mun dawo da kai back on Qibla FM, mu zo mu yi sauran tattaunawar mu. Go ahead, dan'uwa Muhammad.
Magana na ta ƙarshe, wato Haji Fahad.
Na'am.
Al'umma su nemo wa kansu saukin rayuwa. Saukin rayuwa a dama, yadda muka samu problem a kanmu, muka samu rauni ɓangaren shugabanci, wato ba mu da shugaba na gari. Muna da wakilai dama a matakin siyasa. Dama wakilai na farko za mu zabi kamsila wanda zai wakilce mu a ward, mu zo na biyu mu zabi House Assembly wanda yake wakiltar mu a matakin local government, sai mu zo rep, sai mu zo sanata, sai mu je gwamna, sai mu je shugaban kasa. To in ba ku yi dashen waɗannan mutanen ba, mutane suna cikin wahala. To al'umma su gane, su mai da hankalinsu wajen zabowa kansu shugabanni irin Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Wato education, free education da Kwankwaso ya bayar na wannan shekara, mu ne shaida, wanda yake baya gwamna. Ina ce maka baya gwamna, saboda me yasa ina ce maka baya gwamna? Mutumin da ba shi da gwamnati yana ɗauki nauyin wasu mutane su je su yi karatu a ƙasashen waje. Wannan shekarar ya ba da kowanne state kusan mutum biyu biyu, state 36 duka wannan gurin, kuma ina da tabbacin cewa an ɗauka. Sannan da na yi magana akan makarantar na cikin gida, to irin wannan abubuwa kowanne Monday yanzu a Nigeria, in dai uba yana da yara hankalinsa a tashe yake, wanne irin list ne za a kawo masa ranar Juma'a da ranar Monday saboda a biya school fees. To irin wannan abubuwan duk idan Dr. Rabiu Musa Kwankwaso in ya samu shugaban kasa yana da wakilai nagari irinsa, dama duk wanda ya bi Kwankwaso shi ma yana da manufan ya zai Ya taimaka a mutane ko ya taimaka a kansa da sauran jama'a. To, insha Allah mutane za su more wannan hidiman kuma za su yi son barka, su yi kokari. A dazu ka yi min magana akan cewa akwai matasan Atiku da suna bibiya.
Na'am, gaskiya ne. Sun rubuto to Kibla.
Yawwa, na yi magana da wasu matasan Atiku, mun yi shawara a wata page na TikTok wanda yake wata yarinya take wakilta, sunanta Blessing, yar gidan Atiku ne. To muka ce me dalilin su? Mu muna da dalilai da yawa da muke son Kwankwaso, muna tare da Kwankwaso yayi mun gani. Me dalilin ku da kun ce mu je mu yi Atiku? Ai Atiku wancan lokacin, wai kamar yanzu ni Muhammad Muhammad Fayama Jarumi ina tafiya, ai mota da akwai safiyan taya, na ce akwai abu dina kowane lokaci. To ai ka san ba ta da amfani sai lokacin da ka yi ko fanso makamancin haka aka samu matsala ne ake amfani da shi, ba ta da wani amfani lokacin da ya rige makami. Shi yasa Atiku ba wani wanda ya taimaka, amma su suna da confidence akan cewa nan gaba zai taimaka. To wannan halin shi ya kai mu ga zaben Buhari, kuma shi yasa muka shiga halin da shinkafan da muke siyan naira 8,500 ko 7,000, yau ya zo muna siyan ta naira 35,000 da 33,500, tunda kala biyu ne zuwa. To shi ne muke gaya musu cewa su bar zato, kar ka ce za ka je Ghana ka ɗauki dala 5,000, gashi nan kana gani dala 3,000 a Nigeria, ka tsaya ka tsinci wannan dala. To shi ne muka ce musu su rage burin da suka daura Atiku, su dawo kan Kwankwaso, mu yi aiki da su, mu taimaka a al'umma. Shi ne sakon da muke gaya musu kullum su ke.
Interesting. Ba da jimawa ba mun dawo mu zo mu ci gaba da sauran wannan tattaunawan ga on Kibla FM. Honorable Muhammad wato da ke Yobe ya zo join mu a wannan lokaci. Honorable Muhammad Fayama Jarumi, Yobe State Chapter na NNPP, godiya muke mishi da ya zo ya join mu. Ga wato Yakuda Hassan, wai Kwankwaso ya yi mun gani. A cikin commenting nan kenan, wai Kwankwaso ya yi mun gani. Ga wato Mubarak Abdulrahman, shi kuma Rabiu Musa Kwankwaso 2023, abin da ya rubuta kenan. Sannan kuma wai Kwankwaso kawai, in ji Hassan ya rubuta. Commenting nan suna nan da yawa, mun samu lokaci da za mu zo mu karanta da yawa cikin commenting nan. Shi yasa ku keep commenting nan coming, mun zo mu duba. Kwankwaso kawai, Allah ya bashi Nigeria. Biro Rumu ya rubuta wannan, wai Allah ya bashi Nigeria. Insha Allah sai Kwankwaso the best candidate, in ji Osman Sarki ya faɗi wannan. Sannan kuma wai salam Kwankwaso, Sani Ibrahim ya rubuta wannan. In ji Biro ya ce wai Kwankwaso is the answer, wai shine answer nan. I can only vote for Kwankwaso, Ibrahim Inyas Ibrahim. Wai Kwankwaso kawai shi zai zabi, ba wani na ce ka ce shi kuma. Da sauran commenting na wurin da duka, thank you for commenting. Mun zo mu karanta dukansu very shortly. Kuma Honorable, jan hulan nan, na san gobe ma sai ka sa. Until the next presentation, dukanku da kuka saurara wannan shiri, muna muku fata alheri, muna ce muku
Kuma shi ne makamin mu yanzu.
Eh, jan hulan na shine makamin ku. Wai su sa ba yadda za yi.
Haji Fahad, na tashi daga Kano zan zo jihar Yobe.
Na'am.
Wani bawan Allah motansa ne ya dan lalace a hanya. Ya ga tun ya ta tare mutane, mutane sun yi tsayawa. Sai ya tuna cewa ashe yana da hular Kwankwaso a jikin motarsa.
Sai ya saka hula, ya saka jan hula.
Wallahi sai ya cire Kai, wallahi kafin nan da minti 5
Kai, an saya mishi, an doke shi. Wa
kowa ya tsaya ya ce me yake bukata abinda.
Wa to saboda karancin lokaci muna muku sallama na musulunci, muna ce muku salam.